Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Makaranta Duniya, littafin mawallafiya Zulaihat Sani Kagara, wadda Ashiru Bilyaminu tare da Hajiya Amina Mu'azu Isa Funtuwa suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a cikin mota kuwa bisa titin Independence suke, Jamila ke faɗin, "Daɗi, yanzu shi kenan na rasa yaye Imam, wai me yasa ni ba ni da sa'a ne a rayuwa?" Ya ce da ita, "Wa ya gaya miki rashin sa'a ne wannan? Shi komai ba ɗan lokaci ba ne, kawai lokacinki ne bai yi ba." Ta ce, "Na ji, amma wani mataki ka ɗauka? Ka ce in baka daga jiya zuwa yau." Ya gyara zama ya ce da ita, "Babban mataki na ɗauka, kuma tuni na yanke hukuncin abin da na shirya, don ba zai yiwu in zauna haka ba, yaro ƙarami yana taka ni saboda yana da kuɗi." A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ta yi ɗan murmushi ta ce da shi, "Daɗi, ka gaya min shirin nan, na ƙosa in ji." Ya karkato jikin kunnenta ya raɗa mata tsawon sakwanni 20. Ido waje ta zabura ta dube shi, "Daɗi, akwai matsala fa." "Wai kar ma ka fara, ana ganin kayi kuɗi za a gane shirinka ne, kuma baka jin ba za su yi tunanin sa hannunka ba, saboda rashin amincewan yaye Imam ga tayinka." Ya kyalkyale da dariya, kana ya ce da ita, "An gaya miki ni mahaukaci ne, ko kuwa irin aikin jahilai zan yi? Da hankali na da wayona. Akwai lokacin da na yanke zan aiwatar da shirin, sannan akwai lokacin da na ɗiba don yin kuɗin, kin gane ko? Saboda haka ki kwantar da hankalinki, ni ne maganin duk abin da yake masa yawo a kai. Ke dai kafin zuwan ranan ki tabbatar da kin binciko mana ƙwararru ba 'yan jagaliya ba, don kar su yi mana shirme. Kin gane?" Bakinta har kunne ta ce da shi, "In dan wannan ne daɗi, an gama, kar ka damu da arziki a garinku, ai gara a gidanku, a gidan na kuma a ɗakinku, cikin ɗakin na kuma a ɓangaren da kake kwana." Ya ce, "Yau ‘yar gari, shi yasa nake son ki, domin na fi samun haɗin kanki, duk kin fi sauran yi mun biyayya. Allah ya yi miki albarka ‘yata." Ta girgiza jiki alamun rawa ta ce, "Amin daɗi na." Kwana 2 tsakani magana ta wuce, Suleiman da kansa ya yi wa Imam maganar cewa magana ta riga ta wuce, kuma ya roƙe shi don Allah kar ya ƙullaci ‘yar uwarsa, me zai sa ko ya ƙullace ta? Shi tuni zancen ya bi ruwa, abin da ya sani kawai gaba ɗayansu jini ɗaya ne, kuma ya lashe takobin tsare musu komai na rayuwar duniya muddin yana numfashi. A haka suka tafi har yakan tsaya ya amsa gaisuwar Jamila. Gab ake da kiran sallan azahar lokacin da Alhaji ya tsinkayi sallama a ƙofar falonsa ta waje, ya amsa ya ƙara faɗin, "Shigo mana." Aka ɗago labule aka shigo tare da wata sallamar, ya sake amsawa idansa akan mai shigowa. A ɗarare yake, kayan jikinsa sun tsufa duk da sun ɗan sha wanki sosai. Da sauri za ka iya gane koɗewarsu. "Sannu baba," ya tsuguna gefe yana faɗi. Alhaji ya tsananta kallonsa yana amsawa, jimawa kaɗan ya nuna shi. "Mansur, ko ba shi ba ne?" Hawaye suka kubuce masa, murya na rawa ya amsa da cewa, "Ni ne baba." Alhaji ya taso jikinsa yana rawa, bakinsa yana faɗin, "Mansur, ikon Allah, kai ne haka?" Ya sa hannu ya ɗago shi, Ya zuba masa ido. Daga ina kake ne haka? Me kuma ya faru? Ya silale gaba ɗaya ya ƙasa ya rungume ƙafar Alhaji. Zuwa na yi ka yafe min, ka yafe wa mahaifiyata baba, don girman Allah, don son manzansa sallallahu alaihi wasallama. Baba ka yafe mana. Hankalin Alhaji ya yi mungun tashi, nan take ma ya ji hawaye na neman zubo masa. Ya yi azama ya ɗago Mansur ya rungume shi, amma bai iya cewa komai ba saboda murna. Mansur ɗin ke ta faman kuka yana faɗin, ka yafe mana baba. Mama ce ta jiyo sautin kukan ta ɗago labule ta shigo. Lafiya Alhaji? Ba su ma san ta shigo ɗin ba har sai da ta matsa gare su sosai. Me ke faruwa ne wai? Alhaji kai da wane ne haka? Sannan Alhajin ya dawo hayyacinsa. Hawaye sosai ke zuba bisa kuncinsa. Ya ɗago shi ya ce, baki gane shi bane Suwai ba? Mansur ne fa. Mansur ɗinmu? Ta dafe ƙirji ta ce, Mansur? In ce dai lafiya ko? Ya ɗan goge hawaye yana dubanta. Na zo ne ku yafe mana mamanmu. Jiya da daddare na ji wata magana a wajen Umma da ta ɗaga min hankali gaba ɗaya, kuma ita ta turo ni in zo in nema mata afuwa a wajen ku. Don Allah ku yafe mana. Take ita ma ta ji hawayen sun gangaro mata, Alhaji ya kama shi ya ce, zauna Mansur, zauna, ka ji ko? Ka sha ruwa ka ci abinci. Ya zauna yana kaɗa kai, ba zan iya cin komai ba baba har sai na samu tabbacin kun yafe mana. Ashe duk abin da muke zargi ba hakan ba ne. Umma ta ce lokacin da Abba zai rasu, Umma ta ce lokacin da Abba zai rasu ya gaya mata, amma ta kasa gaya wa kowa, kuma ta rasa yadda za ta yi ta fuskance ka ne saboda abubuwan da ta aikata a gare ka marasa daɗi. Wallahi ta yi min rantsuwa wannan shine silar rashin lafiyarta, saboda ta kasa sauke manyan kayan da ta ɗauka wa kanta. Baba, Umma tana cikin wani hali, ba dole bane in koma gida in same ta. Amma ta gaya min kunyarka ba za ta bari ta haɗa ido da kai ba, shi yasa ta umarce ni da in zo in nema mata gafara. Sannan ta ce idan har ka yafe mata, to duk lokacin da Allah ya mata cikawa, kai ne take so ka sallaci gawarta, ko da za ta kwana biyu ne ko a ƙasa. Ya ƙara durƙusawa, Baba ga ni gare ka, Baba ka gafarta mana, domin Umma ta ce laifinta mai girma ne a gare ka, daga ita sai kai, sai Allah da ke tsakaninku, kuma shi ne zai muku hisabi idan har baka yafe mata ba. Alhaji ya sake kamo shi ya zaunar da shi. Haba Mansur, wannan irin kuka ai sai ka sume, don Allah ka sanya wa ranka salama. Wallahi ni tuntuni na yafe mata, ko da kuka ga bana zuwa kankiya, alkawari na ɗauka mata ba don raina ya so ba. Allah kaɗai ya san irin kukan zucin da na yi saboda rashin zuwan ta'aziyyar mahaifinku. Abokina kuma aminina, duk abin da ya faru sharrin sheɗan ne. Amma alhamdulillahi tunda Ubangiji ya bar mu da rai har ya nuna mana wannan rana, ba na so ka ƙara da wata magana a yanzu. Abin da nake so da kai shine ka natsu ka kwantar da hankalinka. Mamanku ta kawo maka abinci ka ci, mu tafi masallaci, idan mun dawo mu tattauna abin da ya kamata a yi. Ka ji ko? Ya ce to baba mun gode. Ya dubi mama, mamanmu mun gode. Ta ce kar ka damu Mansur, Allah da ya bata lafiya, ya yaye mata wahala. Ya ce amin. Je ki kawo masa abin da zai sa a bakinsa. Ta miƙe ta ficewarta. Mansur ya ƙara goge fuska ya ce, Murja duk ta gaya min abubuwan da suka faru. Ta ce ma yanzu Imam ke ɗaukar ɗawainiyarsu. Ya ce ai wajibinsa ne in har yana da ƙarfin yin hakan, domin duk duniya ba shi da tamkarsu. An ce kana koyarwa a makarantar firamare ko? Ya amsa, shi ma da ƙyar na same shi, shi ne ma har na samu na ƙuƙuta ne aure, yanzu haka yara na guda 5 suna nan. Alhaji ya ce masha Allahu, to Allah ya amfana su. Ni ma Murja duk ta sanar da ni, babu abin da ya fi min daɗi da ta ce kun shirya tsakaninku. Hakan shi ya kamata, ka rungumi ‘yar uwarka ku yi zumunci, ita kaɗai ta rage maka, ka fahimce ni ko? Ya ce na fahimta baba, to Allah ya yi muku albarka, ya ji kan waɗanda suka raga mu gidan gaskiya. Amin summa amin. Mama ta shigo da tiran abinci, Mansur ya miƙe da sauri ya tarbe ta ya karɓo, ya ce da ita sannu mamanmu, na gode. Ta ce ka zauna ka ci sosai fa, ka ƙoshi, nan gidanku ne. Ya ce to, ta koma cikin gida ta bar su da Alhaji yana ci suna hirar bayan rabuwa.
Yana kammalawa masallaci suka wuce suka yi sallah. Sun dawo gida kenan Mudansir ya iso. Dan Alhaji ya yi musu waya ya ce su zo su ga ɗan uwansu Mansur. Sai dai shi Imam baya gari, ya tafi Abuja. Mudansir ya miƙa masa hannu suka yi musabaha. Alhaji ya ce, "Rungumi ɗan uwanka Mudansir." Suka rungume juna. Jim kaɗan suka dubi juna. Baba ne ya ce mana mu zo mu ga ɗan uwanmu daga Kankiya, yayanmu Mansur da muke jin labarinsa. To yaya mai jiki? Ya ce alhamdulillahi. Ina Imamu Yusuf? Ya amsa ya Imam yana Abuja, shi ma ya so ya ganka, amma za ka kai gobe zuwa jibi dai ko? Ya kaɗa kai, insha Allahu, yau gida zan kwana saboda yanayin jikin Umma. Ya ce ayya, to Allah ya bata lafiya. Ya amsa da cewa amin. Yana rufe baki Murja ta shigo da kukanta. Lafiya Murja? Duk suka tambaya. Ta ce lafiya lau, kawai farin cikin zuwanka ne yaya Mansur. Yayi ɗan murmushi, shine abin kuka kuma, ai ko da ma baki zo ba zan biya in gaida mijinki. Wai yau zaka koma ko? Ya ce ya zama dole ne ai Murja. Ta ce to shi kenan, Allah ya kai ka lafiya. Duk suka amsa da cewa amin. Kafin Alhajin ya ce da yardan Allah mu ma gobe muna tafe mu duba jikin nata. Cikin jin daɗi ya ce da shi Allah ya kai mu goben lafiya. Suka amsa gaba ɗayansu da cewa amin. 10,000 Alhaji ya bashi, mama ta bashi 5,000, Mudansir ya bashi 10,000. Haka zalika Imam ya ce a bashi ₦20,000. Kuɗinsa suka tasar ma ₦45,000. Ya yi ta zuba godiya yana hawaye, Murja tana ta yashi. Mudansir ya kwashe su ya aje gidan su Murja. Mansur ya gaida Suleiman tare da neman gafarar juna. Daga nan suka wuce tasha, Mudansir ya sa shi a mota ya biya masa kuɗin mota, sannan ya wuce ofishinsa. Daga sallar asuba babu wanda ya koma barci, shirin tafiya kawai suke yi, saboda a yau suke so su je su dawo idan Allah ya yarda. Shi yasa ƙarfe 6 daidai suka yi fakin a ƙofar gidan Suleiman su ɗauki Murja da Hafsat suka damƙi hanyar Katsina. Ƙarfe 8 na safiya wayar Alhaji ta fara ruri. Ya zaro ta daga aljihunsa ya duba lambar Mansur ce da ya shigar da ita jiya. Take nan gabansa ya faɗi. Ya danna wajen amsawa, ya sa a kunnensa ya sallama cikin nutsuwa. Ya amsa kafin ya ce, "Kun taso ne baba?" Ya ce, "Eh, har mun ba garin da bai ma baya." Ya ce, "Allah ya kawo ku lafiya. Umma dai, Allah ya amshi abinsa." Bai ƙara cewa komai ba ya kashe wayar, jikinsa ya yi mungun yin sanyi. Cikin zuciyarsa yake faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya dubi Malam Sadiq da ke zaune kusa da shi suka haɗa ido, domin shi ma shi ɗin yake kallo. Yaya dai Alhaji? A hankali ya ce babu ita. Zuciyarsa ta razana, amma a cikinta yake ambatan sunan Allah. Mama da Murja na can bayan jib ba su san ma me ke faruwa ba. Haka direba ya yi ta jan su, su biyu kaɗai suke juyayin mutuwar nan. Amma suna isowa taron jama'a ya tabbatar musu akwai abin da ya faru wanda ba zai wuce mutuwa ba ne. Nan take Murja ta fara kuka tana faɗin, shi kenan Umma ta rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mama ta kamo ta tana ta faman bata haƙuri, kai tsaye suka wuce cikin gida. Mansur ya tarbi su Alhaji. Duk da cewar zuciyarsa a natse take, kana iya ganin tashin hankali cikin idanuwansa domin jajir suke babu alamar haske. Bayan sun gaisa ne Alhaji ya tambaya, an shirya ta ne? Ya ce an shirya ta baba, mu je a fito da ita. Suka shiga ciki, koke-koke mata ke ta faman yi tun shigowar Murja. Ta yamutsa gidan gaba ɗaya, kowa ya ɗauki kuka. Alhaji ya tsaya ya kwantar ma da kowa hankali, sannan ya shiga ɗakin da gawar take, ya tsuguna ya buɗe fuskarta, ya ɗan dube ta, idanuwansa suka kawo ƙwalla. Ya yi mata addu'a, kana ya faɗi a hankali, na yafe miki Aliya duniya da lahira, Allah ya gafarta mana baki ɗaya. Ya dubi Mansur da yake goge ƙwalla ya ce, kama ta muje. Suka kamo ta tare da Malam Sadiq suna fitowa falo, wasu mazan suka tallafa musu aka fita da ita. Alhaji da Malam Sadiq suka hanzarta yin alola. Jama'a suka ja sahu. Alhaji Abdulrashid ne ya jagoranci sallar jana'izar. Daga nan makwancinta aka kai ta.
Bayan sun natsa a gida ana ta amsar gaisuwa, Alhaji ya kira wayar Mudansir ya shaida masa ko dama tuni Murja ta sanarwa Suleiman shirye-shiryen tahowa kawai suke yi da sauran yara. La'asar ta gota kaɗan suka iso gaba ɗayansu har da Mudansir ɗin. Nan suka kwana, washe gari Mudansir ya koma da Malam Sadiq. A ranar Imam ya dawo Abuja. Gari na sake wayewa ya ɗebi iyalansa da na Mudansir suka nufi Kankiya. Mansur ya zuba wa Imam ido ya ce, "Imam Yusuf?" Ya amsa, "Yaya Mansur." Idanuwansa suka tara ƙwalla da ya tuna baya, haka ya dinga binsa da kallo kamar bai taɓa ganinsa ba. Yaya Mansur, kamar shi ya raɗa masa sunan, ya dinga ambaton sunan lokaci bayan lokaci. Kusan ya fi shakuwa da shi fiye da sauran 'yan uwan nasa da suka rasu. Ya ɗan kaɗa kai ya rungume shi, jim kaɗan suka dubi juna. Ya haƙurinmu kuma? Ya ce, "Mun gode wa Allah, to Allah ya yi mata rahama, amin summa amin. Mun gode ƙwarai da ɗawainiya, Allah ya saka da alkhairi." Shi ma ya amsa da cewa amin. Nan suka zauna kusa da juna suna amsar gaisuwa, tare suka ci abincin rana. Bayan sallan azahar suka sallami kowa, Imam ya ƙara ba da ₦20,000 na sadaka. Rana ta uku kafin Alhaji su baro Kankiya, sai da ya keɓe da Mansur ya masa nasiha, kana ya tambaye shi, "Ina fatan maganar nan da kuka yi da ummanku babu wanda ka gaya mawa ko? Ko ka gaya ma wani ne?" Ya kaɗa kai ya ce, "Ban gaya wa kowa ba Abba. Dama Murja nake son na gaya ma, jira nake yi ta natsa tukuna." Ya ce, "A'a, kar ka gaya mata, kuma ina so wannan maganar ta ci gaba da zama sirri a wajenka. Ban lamunce maka ka gaya wa kowa ba har zuwa ƙarshen rayuwanka. Ka ji ni da kyau ko?" Baki sake yake kallonsa, tabbas ba mamaki yake yi ba, dan ya jima da sanin wane ne Alhaji Abdulrashid. Murya a sanye ya ce, "Na gode Allah da ya ba Umma ikon bayyana mana gaskiya. Da ta mutu ta bar mu cikin maraici, babu uwa babu uba, amma yanzu na tabbata ni ba maraya ba ne, ina da uwa ina kuma da uba waɗanda za su kula da mu fiye da tunanin mai hankali." Alhaji ya dafa kafaɗarsa, "Hakika kai baka zama ɗaya daga cikin marayu ba, ban so gaya maka ba, amma duk da haka ba za ka ji komai daga gare ni ba, domin ba alkawarina ba ne, na ƙaninka ne Imam, saboda haka ka kwantar da hankalinka, Allah ya ji kansu baki ɗaya." Ya ce amin zuciyarsa cike da ɗoki. A nan suka bar Murja ita sai da aka yi bakwai. Kwana biyu tsakani Alhaji na zaune da Malam Sadiq a falonsa suna ta hira bayan cin abinci. Karfe 9 na yi, Malam Sadiq ya ɗauki remote ya canza daga tashar Sunna TV zuwa NTA don ganin labarai kamar yadda suka saba. Tun a kanin labaran aka faɗi cewa a yau ne aka sake kama tsohon ɗan damfarar nan da ya share shekaru 25 a gidan yari a ƙasar Portugal, don haka suka gyara zama domin jin cikakkun labarin. Ba a kawo kansa ba har tsakiyar lokacin, sannan ya zo kamar haka. A yau ne jirgin da ya ɗauko tsohon ɗan damfarar nan da ya shafe shekaru 25 a gidan yara a ƙasar Portugal ya sauka da misalin ƙarfe 1 na rana. Ɗan Najeriya, Mr. Balogun Babalola, an kama shi ne a ƙasar Portugal bayan ya yi nasarar damfarar wani kamfanin har haɗa motoci dala miliyan 130, kuma ya fuskanci shari'a a can. Daga bisani, gwamnatin Najeriya ta sake gano wasu laifukan bayan wani binciken sirri na tsakanin ƙasa da ƙasa wanda ake zargin Mr. Balogun da siyar wasu asiran gwamnati, saboda haka jami'an ciki sun sake cafke shi. 'Yan mintoci kaɗan bayan saukarsa, Mr. Balogun ɗan shekara 72 ne zai sake fuskantar shari'a. Akwai hasashen zai yi zaman rayuwa a gidan yari da zarar laifin da ake tuhumarsa ya tabbata. Duk wannan jawabin yana tafe ne tare da abubuwan da suka wakana a filin jirgin, wato an nuno Mr. Balogun cikin ankwa yayin da jami'ai suka tasa ƙeyarsa cikin motarsu. Alhaji bai gasganta idanuwansa ba, tambaya yake, "Mr. Balogun? Mr. Balogun?" Malam Sadiq ya ce, "Ka san shi ne Alhaji?" Ya amsa, "Abokin aiki na ne, mataimakina ne na da da na baka labarin shi, wanda ya zama sanadin bari na aiki, kuma aka lalata min takarduna." Cike da mamaki ya ce, "Shi ne?"
Ikon Allah, Alhaji ya ɗauki tasbihi ga Allah, Malam Sadiq yana ta yashi, ya miƙe a sakwane, ya ɗaga labule ya kira mama ta shigo falon a razana ita ma. Lafiya Alhaji? Ya ce, baki ga Mr. Balagun ba? Mr. Balagun? Waye shi kuma? Ya ce, Mr. Balagun dai abokin aikina, yanzu aka nuno shi a filin jirgi an kama shi, ta katse shi. La, wai dama shi ne aka nuno ɗan damfaran nan da ya shekara 25 a gidan yari? Shi fa, ai ban gane shi ba, iko sai Allah, kaga ƙarshen maci amana ko? Ai, shi ramin ƙarya ƙurarriya ce, ya ce tabbas haka ne, Allah ya shirye mu baki ɗaya. Amin dai. Ta juya za ta tafi, Malam a gaida min da Hajiya Asiya, ya ce za ta ji insha Allahu. Ta fice tana tafa hannu tana maimaita sunan Mr. Balagun, idanuwanta na ƙara nuno mata shi cikin ankwa. Hirar da suka rinƙa yi kenan har Malam Sadiq ya tafi, shi kuma ya kulle ƙofa ya kashe komai ya dawo cikin gida. Nan ma zancen suka yi ta faman tattaunawa da mama har barci ya kwashe su. Washe gari cikin jaridun da su Imam suka kawo masa hotunan Mr. Balagun ne cikin sarƙa a shafukan farko. Alhaji ya miƙa wa mama ta gani. Baba, ka san shi ne? Imam ya tambaya ya ce, na san Mr. Balagun. Shi ne mataimakina lokacin ina daraktan hukumar raya kogin Naija da raya karkara. Cikin mamaki suka haɗa baki. Me ya ja masa afkawa cikin wannan mummunar sana'ar haka? Alhaji ya nisa ya ce, Allah shi ne masanin gaibu. Mama ta ce haka ne, amma an ce hali zanen dutse ne. Mr. Balagun ai mace amana ne tun asalinsa. Nan take ta kwashe musu labarin sakaf, ba ta rage komai ba, kowannensu tallaba yake da kuncinsa har ta saka aya. Mudansir ne fit ya fara magana. Lallai wannan ya daɗe yana shaiɗanci. Babu mamaki, babu mamaki a cikin abin da ya same shi. Imam ya amshe da cewa alhaki kwikwiyo me shi yake bi. Allah ya kiyashe mu da zuwan zomo kasuwa. Su mama suka amsa da cewa amin, ku tashi ku karasa ofis rana ta yi fa. Suka sallame su suka fice ɗauke da mamakin wannan al'amari. Alhaji kuwa godiya ya ci gaba da yi wa Allah da yake ta bayyana masa ayoyinsa. Gaskiya na ta fitowa fili. Sun yi biye-biye wuraren hulɗansu, shi yasa rana ta yi sosai ba su je ofis ɗin ba. A babban falon sakatarensa yake gaya masa, baƙuwarsa na ciki tana jiransa. Fuska a yamutse ya ce, baƙuwata kuma? Daga ina? Ya ce, ranka ya daɗe, ban san daga ina ta zo ba, amma wanda ta zo kwanakin baya ne. Cikin fushi ya ce, me yasa ka bar ta ta shigar min ofis? Ya miƙe jiki na rawa ya ce, yi haƙuri ranka ya daɗe. Ita ta ce min kai ne ka ce ta jira ka a ofis, wai kana zuwa yanzu yanzun nan. Ganin sakataren ya firgita ya sa ya ɗan sassauta fushinsa, saboda shi mutum ne mai girmama mutane ko da a ƙarƙashinsa suke. Ya dube shi cikin gargaɗi ya ce da shi, kar ka sake barin kowa ya shiga min ofis in bana nan, ka ji ni ko? Da sauri ya amsa, na ji yallaɓai. Ya wuce ciki, sannan Mudansir ya shigo da kwali ɗauke da takardu a cikinsa. Suka gaisa da sakataren ya shige ofishinsa. Imam na tura ƙofa ya yi arba da ita a zaune can ɓangaren hutawarsa, tana karanta jaridar da ke wajen. Tana ganinsa ta miƙe tana ‘yan kame-kame tare da yaƙe baki. Yayana, sannu da zuwa. Yi haƙuri, na zo ofis ɗin nan ban sanar da kai ba. Ya ɗaga mata hannu don haka ta yi shiru. Ya matso ta sosai ya nuna ta, me ya kawo ki? Me kika zo nema a gurina? A raunana ta ce da shi, haba yayi Imam, ka taimaka ka kwantar da hankalinka mana, kai ma ka san ba tsiya ya kawo ni ba ai, don ka fi gaban haka a wajena, zuwa ne kawai na roƙe ka gafarar abin da ne maka. Ya sake katse ta, shine sai a ofis, baki san gidana ba ne? Ban zuwa gidanku kuma, ko kuwa ba ma haɗuwa wajen su mamanmu ne? Bisa gwiwa kawai ya ga ta zube ta ce, haka ne, sai dai na zaɓi nan ne saboda a cikinsa na fara ɓata maka rai, shi yasa nake so in gyara kuskure na a cikinsa. Ka yafe min yayana, wallahi da na san ka daina suna ko alama ba zan bijiro maka da zancen ba, a zatona ka ya ƙara katse ta, ya isa haka, don Allah na gaya miki. Ta tsaya daga nan, maganar abin da kika ji, ban sa shi a raina ba balle ma ya dame ni, kawai abin da na sani, ke jini na ce, ba wani abu da ya wuce wannan, shi yasa Nake miki addu'a mai kyau don samun mafita daga halin da kika sanya kanki, kina iya tafiya, sai mun haɗu a gida. Ta zuba masa ido yana magana, yana ƙara mata kyau ga kwarjini da cikar sura. Ta kasa janye idanuwan ta gare shi, ta kaɗa kai ido tab da ƙwalla ta ce da shi, ban san cewa rashin ka zai dame ni ba, yayi Imam, da ban biye wa zugar daɗi ba. To masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance. A madadin mawallafiyar wannan littafi Zulai Hassani Kagara, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Ashiru Bilyaminu tare da Hajiya Amina Mu'azu Isa Funtuwa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'ar da ta ɗaukan min shirin a faifai Jamila Ahmad Mai Damma. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.